السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: كتاب الجنائز. كتاب الجنائز، الجنائز جمع جنازة، جنازة أو جنازة. باب ما جاء في عيادة المريض. Babin da ya zo na dubiyar mara lafiya. قالوا الجنازة من جنازة، الجيم والنون والزاي كلمة واحدة. قال ابن دريد: جنزت الشيء أجنزه جنزا إذا سترته، جنز الشيء إذا ستره، ومنه اشتقاق الجنازة. فأما الخليل فمذهبه غير هذا، قال: الجنازة للميت والشيء الذي ثقل على القوم. الميت وكل شيء ثقل على القوم اسمه جنازة. قال: وأما الجنازة فهو الخشب. Katakon da ake ɗaukar mutum a tafi da shi a je a binne. Ɗan adam da kuke gani ɗin nan yana da daraja nan, yana da rai. Sunan shi wani ɗan wane, shekara 100 wani ɗan wane. Yana mutuwa yanzu, farkon abin da zai rasa wannan sunan babu shi. Ina gawan, ina mamacin, ina janaza? Ba haka ba ne ba? Ko ana cewa ina wane? Sunan farkon abin da zai rasa sunan ke. Shi farkon abin da zai rasa sunan. Daga yanzu ya zama mamaci, ya zama gawa, ya zama janaza, ya zama anna'ashi, ya zama menene? Mamaci. Mamaci, marigayi, duk abin da za a fada wannan sunan ya wuce. Sarki ne, shugaba ne, mai kuɗi ne, malami ne, wannan a matsalar ta wuce. To kuma inda Allah madaukakin sarki ya zama buwaye gagara misali shine, wa kullu ibn unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba mahmul. Wai duk ɗan da mace ta haife shi, duk inda ya kai da rai da lafiya da isa da yi da kai kawo da duk abin da yake, wata ran shi ga an ɗauko shi cikin anna'ashi. A jiya kuna kallo a cikin talabijin, sarkin duniya aka ɗauke shi aka saka shi cikin mai. Kafin jiya duk sa'an da shekara ta zo ana aikin haji shine farin wata sha kallo ko shi ake son a ji me ya ce, da aka ɗauke shi aka saka shi cikin kushewa. An gama kenan shi lahira, wani kuma ya zo. Eh, ai gafar raukara ke kawo muna wannan. Muka ce mu gode Ubangiji dai jalla sarki ta'ala wanda ke iko da kowa. Muna yin as-salatu ala Muhammad bisa Muhammad da dangi na abokan annabawa. Ka san duniya mayauta ce aboki, ka duba annabawa babu kowa. Ina Adamu ya kira duka ya ce suna nan gun ta'ala mai iyawa. Sannan ya kawo duk miyagun bayan ce ina su fulfularin su fir'auna ce suna cin lahira yau ba su kowa, ba a kowa ba. Ba kowa ne. An fahimta? Kullum ana ganin wannan al'amari. In ajali ya kai, ya ce su kawo magani su jika su baka, su baka ka shafa ko ka ji afuwa. Ya ce da dai a jika ma duniyan nan kaf a baka, da dai wallahi ran nan ka ga mutuwa. Ido ya birkice, rai ya fice ma. Maza na ce sarautar mai iyawa. Da yaraye da mataye ka kuka, maza na ce sarautar mai iyawa. Maza na ce ku hakura ku ku daina fa ikon jalla babu zama ga kowa. An fahimta? Sai an gama wannan sai a kama ma ruwa a gama da lallo, a kama ma ruwa a yi ma alwala a ji a sallace ka, a ji a cunkusa ka cikin kushewa, kowane ne kai an gama da kai, sai wani kuma zai zo kan kujerar. Gatanka a ranar aikin da kai a duniya, ayyukan alkhairi su ne za su je suna ɗebe ma kewa a cikin kabari, amma duk abubuwan da ka tara za ka bar su.
To shi yasa damar da kake da ita shine ran nan na tare da kai, ka tara ma kanka ayyukan alkhairi. An fahimta? Rannan yara ke kuka da yaraye da mataye ka kuka, maza na ce sarautar mai iyawa, maza na ce ku hakkura ku ku daina fa iko jalla babu zama ga kowa. Babu ma ja'a fi iyadatil maridi, babin da ya zo na bayanin zuwa dubiyan mara lafiya. To shi ya ce kitabul jana'iz, to sai kuma ya fara da iyadatul marid, dubiyan mara lafiya. To za mu gani ko mahallin shahid me hada alakan wannan unwani da babi insha Allah. قال حدثنا هناد بن السري قال حدثنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق عن الحارث عن علي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظوم الله صلى الله عليه وسلم يتي للمسلم على المسلم ستة بالمعروف. Duk musulmi yana da haƙƙi kan ɗan uwansa musulmi guda shida da ma'ruf. Yusallimu alaihi idza laqiyahu, in ya hadu da shi ya gaishe shi. Wa yujibuhu idza da'ahu, ya amsa masa kira in ya gayyace shi ya je, in babu wani abinki a wajen. Wa yushammituhu idza atasa, in zai atishawa ya ce alhamdulillah, kace yarhamukallah. Wa ya'uduhu idza marida, ya je masa dubiya in ba shi da lafiya, gida ne ko asibiti. Mahallu shahid kenan da babi na farko. To aina mahallu shahid lil kitab? Wa yatba'u janazatahu idza mata wa yuhibbu lahu ma yuhibbu li nafsihi. Wannan ƙarin yuhibbu lahu ma yuhibbu li nafsihi ba shi cikin wannan hadisin, yana cikin wani hadisi daban, shi ma ya inganta. Mahallu shahid guda nawa kenan aka samu cikin wannan hadisi? Guda biyu. Mahallu shahid li kitabil janaiz wa yashhadu janazatahu. Mahallu shahid babu iyadatul marid, shi aina mahallu shahid? Wa ya'uduhu idza marida. قال حدثنا أبو بشر بكر بن خلف ومحمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا عبد الحميد بن جعفر عن أبيه عن حكيم بن أفلح عن أبي مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم قال للمسلم على المسلم أربع، سيتي ست يتي أربع، أربع خلال. يشمته إذا عطس، إن يأتشا يتي الحمد لله كتي مسا يرحمك الله. ويجيبه إذا دعاه، in ya kiraye shi ya je amsa kiran, matukan babu wani munkari a wajen. Wa yashhaduhu idza mata, wa yashhaduhu idza mata, ma ma'ana yashhadu? Yahduruhu idza mata, ma'ana yahduru janazatahu. Wa ya'uduhu idza marida, in ba shi da lafiya ka je kai masa dubiya, ka je ka gaishe shi. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن بشر عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خمس من حق المسلم على المسلم. Abubuwa guda biyar hakki ne na musulmi akan musulmi. Raddu tahiyya, amsa gaisuwa, wa ijabatu da'awa, da amsa kira, wa shuhudul janaza, ka halarci janazarsa, ayi janaza da kai, ayi sallah, aje abin ne. Wa iyadatul maridi, da kuma dubiyan mara lafiya ko gida ko asibiti. Wa tashmitul atis idza hamidallah, ni atishawa ya ce alhamdulillah, sai ka ce yarhamukallah. Qala idza atisa, qayyadahu bil qaid. To in bai ce alhamdulillah ba fa, zaka faɗa masa ko ba zaka faɗa ba? Eh, in yayi shiru sai ya masa shiru ko? قال حدثنا محمد بن عبد الله الصنعاني قال حدثنا سفيان قال سمعت محمد بن المنكدر يقول سمعت محمد بن المنكدر يقول سمعت جابر بن عبد الله يقول عادني رسول الله صلى الله عليه وسلم ماشيا وأبو بكر وأنا في بني سلمة. Yace ina unguwanmu.
A ƙauyenmu, a unguwarmu cikin Bani Salama, ba shi da lafiya, sai manzon Allah da sayyidina Bakar, manzon Allah ya ɗauki kafarsa mai albarka ya taka tiryan tiryan, suka je suka gaida Jabir, suka dawo lafiya. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا مسلمة بن علي قال حدثنا ابن جريج عن حميد الطويل عن أنس بن مالك قال كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يعود مريضا إلا بعد ثلاث. موضوع وانا حديث موضوعي. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عقبة بن خالد السكوني عن موسى بن محمد بن إبراهيم التيمي عن أبيه عن أبي سعيد الخدري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخلتم على المريض فنفسوا له في الأجل. إن كوكا شيغا دوبير mamaci, to ku sauƙaƙa masa al'amarin cutar da yake ciki, ku kawo masa maganganu mai at-tanfis kenan, ku kawo masa maganganu masu daɗi. Fa inna zalika la yaruddu shay'an. Fa dan haka baya mai da kaddarar da Allah ya, amma shi mara lafiyar zai ji daɗi. Ba shi da lafiya kana ga ashe ka ji sauƙi, ga ido gashi jiki yayi kyau, ga fuska ta yi kyau, gashi kaza kaza, ashe da dan shaura a kai. Wayannan maganganu duka aka ce ai faɗa masa don a yaye masa abin da ke cikin zuciyarsa na damuwa. To wayannan kalmomi kenan za a faɗa masa. Jiki yayi kyau. Eh? Masha Allah, jiki yayi kyau. Sai kuma me? A a a a a a Allah ya sa kafara ce. Eh? Allah ya sa kafara ce. To, in za ka faɗi magana sai ka auna. Mutum ya samu babban masifa, sai ka ce, to Allah ya sa kafara ce. Wanne irin laifi ya yi har wannan babban masifa za su zama kafara ne? Sai ka kara da kalkalma, Allah ya sa kafara ce da daga daraja wajen Allah. Amma kafara ta ce, duk wani laifi ne zai musu. A Allah ya sa kafara ce. Duk wannan masif kafara mai laifin mai shirka ne ko mai? Amma Allah ya sa kafara ce da daga daraja wajen Allah, da ɗaukaka wajen Allah, da alkhairi da mai da menene. Amma Allah ya sa kafara ce duk wannan masifa. Yadda na ji, ayyin da na ji labarin jikin ba haka gaga jiki yayi kyau. Masha Allah, ai na san haka kike ma sai in bari sai gobe in zo. Sai kaga ya ji me? Baya mai da kaddara, in Allah ya kaddara bayan fitanka zai mutu, zai mutu. Maganar ka ba ta hana kaddara, amma zai ji daɗi shi. To abin da ake so kenan shine fa nafisu lahu fil ajli. Wa in kana hadha al hadith da'if, eh? Wai ne? Eh? Suna zuwa? To. Kaje sai a hana su shiga wajen, kar ya gani hankalin shi ya tashi. قال حدثنا الحسن بن علي الخلال قال حدثنا صفوان بن هبيرة قال حدثنا أبو مكين عن عكرمة عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم عاد رجلا فقال ما تشتهي. منذ الله ya je dubiya wani ce me kake sha'awa ne, me kake so ne, me ranka ke so yanzu? Qala ashtahi khubz burr, ce ina sha'awa, ina marmarin burodi, amana khubuz, gurasa na bur alkama. Qala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ce man kana indahu khubz burr falyab'ath ila akhihi, duk wanda ke da wannan gurasa na alkama din ya aiko masa. Thumma qala annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan sai ce idza ishtaha maridu ahadikum shay'an falyut'imhu, duk sa'an da mara lafiya ke son abu a bashi ya ci. Wannan hadisin da'ifi ne shi ma. قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا أبو يحيى الحماني عن الأعمش عن يزيد الرقاشي عن أنس بن مالك قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم على مريض يعوده فقال أتشتهي شيئا, أتشتهي كعكا? قال نعم, فطلبوا له. حديث ضعيف.
قال حدثنا جعفر بن مسافر قال حدثني كثير بن ابن هشام قال حدثنا جعفر بن برقان عن ميمون ابن مهران عن عمر بن الخطاب قال قال للنبي صلى الله عليه وسلم، يجي سيدنا عمر يجي منزون الله صلى الله عليه وسلم يا من إذا دخلت على مريض فمره أن يدعو لك. إن كشف وجه مرة لا فيها كتشي مك الدعاء، فإن دعاءه كدعاء الملائكة. هذا حديث ضعيف جدا. باب ما جاء في ثواب من عاد مريضا، babin da ya zo na ladan zuwa dubiya na mara lafiya.
Karamukan lau. Wani kafin wannan babu wannan hadisan da suka dan gabata, tun da shi akwai da ifai da yawa. Ma'ana akan nassin hadisin ya halatta kuma kenan zai je gurin mara lafiya da faɗan wani abu. Ko kuma sai ya tambaye shi wanda yake marmarin tukuna.
A za a yi kai masa abinci, kuma za a tambaye shi duk wanda aka yi yayi. Abin da ake so a shigar masa da me? Farin ciki. Abubuwan da ake kaiwa din abubuwa ne da in mutum ya kamu da rashin lafiya yana marmari su, lemu, ayaba, ananas, waɗannan abubuwa su ne in suka vitamins, proteins, waɗannan abubuwan suka ragu a cikin jikin mutum sai yana jin ciki. Tun aka kawo mutum marmari yana marmarin waɗannan abubuwa ma zaki da tsami, waɗannan abubuwa abu shi ne me sunansu? Kayan me? Kayan marmari. Balle mara lafiya yana buƙatar su, ya fi buƙatar su ma da ka kawo mishi tuwo ka dura masa a cikin tumbinsa. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة
Malam, mutum yakan kai wasu kayayyakin a ce likita ya hana su ci.
To sai a ajiye. A in ya kai aka ce likita ya hana shi ci, sai a ajiye. Akwai masu kula da shi, ai su likita ya hana su ci ne su ma? Ai su likita ya hana su. Eh. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش عن الحكم عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن علي قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa man ata akahu almuslima aidan, duk wanda ya je dubiyan dan uwansa musulmi ba shi da lafiya, ya je dubiyansa ko gida ko asibiti, mashafi khirafatil janna, yana tafiya cikin lambun aljanna, gonaki na aljanna. In aka ce lambu ko gonaki na aljanna, me ke ciki? Ni'ima da jin daɗi, kayan marmari. Hatta ya jilisa, har ya zauna. Fa'iza jalasa ghamaratuhu rahma, yana zama sai jin kai na Allah ya rufe shi. Fa in kana gudwatan salla alaihi 70,000 malakin hatta yumsiya. Inda safe ne shi mala'iku 70,000 suna mishi neman masa gafara. Wa in kana masa'an 70,000 malakin hatta yusbiha. Inda yamma ne sai kaga mala'iku kuma suna masa addu'a. Wannan hadisin sai ne mun karanta shi a cikin Abu Dawud ko da Tirmidhi. Zalika fadlullahi yuti man yasha, don kasan darajar zuwa dubiyan mara lafiya. Eh, ya ba shi da lafiya yana kwance ba zai iya tashi ba, zai wai ga da yamma ga wannan ya zo ya gaishe shi, ai tare muke zuwa makaranta, ai tare muke masallaci, ai tare muke wajen aiki, sai ga an sa mashi murna. To wannan murna da ake sa mishi yana ƙara mishi karsashi, zuciyar ta yi ƙarfi, to yana taimakawa a samu lafiya. Amma ya kwanta ya juya har ya gaji ba wanda ya zo gaishe shi sai ‘ya'yan shi kaɗai. Ai ba zai ji daɗi ba. Dr. Aidi Ahmad, Allah ya kara masa lafiya, yana da asibiti shi. Wane ne ba shi da lafiya? Waɗannan masu wannan ne ba shi da lafiya. Mutane za su wannan da aibon, sai waɗannan kuma suna ta zuwa su waɗannan ce a kowa na zuwa da abu ne, ku zo da gemu kawai ku zo ba kwa kawun ba ba ya shi za je dubiyar mara lafiya ba lemu ba ayaba ba komai sai gemu. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يوسف بن يعقوب قال حدثنا أبو سنان القسملي عن عثمان بن أبي سودة عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من عاد مريضا, duk wanda ya ziyarci mara lafiya ya je dubiya, nada munadin minas sama'i, sai mai kira yayi kira yayi kuwa a sama, tibta wa taba mamshaka. Tibta ay tayyaba Allah, yana son Allah ya haskaka, Allah ya sa albarka a cikin rayuwarka, yana masa addu'a. Wa taba mamshaka, tafiyarka kuma Allah ya sa albarka a ciki. Wa tabawwa'ata min aljannati manzila, sa'an nan kuma ka tanadar makanka mazauni a cikin aljanna, saboda kawai ya je ya gaida dan uwansa musulmi. Babu ma ja'a fi talqin almayyit la ilaha illa Allah. Babin da ya zo na talqini, in mutum na kwance wannan ciwon aka ga ciwon ajali ne mai yiwuwa da wahala ya tashi, to sai a yi mishi talqini. To yaya ake talqini shine za a koya mana insha Allah. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو خالد الأحمر عن يزيد بن كيسان عن أبي حازم عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقنوا موتاكم لا إله إلا الله. ولكن تام ممتنكم لا إله إلا الله. Ina mana laqinu, yayi ake lakanta masu? Ba yana kwance, ba cewa za ku mishi faɗi la ilaha illallah ba, sai ka ce la ilaha illallah. In ya ji kana fada sai maimaita, in ka ji ya maimaita sai ka kuma ƙyale shi. In ya mutu nan lokacin ya mutu da kalma, in kuma aka ɗau lokaci kuma la ilaha illallah, la ya ji, ma'ana kai tsaye zai koya, zai koye ka sai ya faɗa yadda ake talqinin kenan. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سليمان بن بلال عن عمارة بن غزية عن يحيى بن عمارة عن أبي سعيد الخدري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقنوا موتاكم لا إله إلا الله. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو عامر قال حدثنا كثير بن زيد عن إسحاق بن عبد الله بن جعفر عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقنوا موتاكم لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. قالوا: يا رسول الله، كيف للأحياء؟ قال: أجود وأجود. هذا حديث ضعيف. باب ما جاء فيما يقال عند المريض إذا حضر. Abinda ake fada wurin mara lafiya in ka ji ko kuwa lokaci ya cika. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن شقيق عن أم سلمة قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza hadartumul marida aw al mayyita, in kuka halarci mara lafiya ko mamaci, faqulu khairan, ku faɗi alkhairi, ku faɗi abubuwa na alkhairi, fa innal mala'ikata yu'minuna ala ma taquluna, saboda mala'iku na amin akan abin da kuke faɗa. Falamma mata Abu Salama, da Abu Salamata ya rasu ya mutu, ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa qultu, Ummu Salama kenan, sai ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta ce: ya Rasulullah, inna Aba Salamata qad mat. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tabbas Abu Salama ya mutu, hakika ya mutu. Qala: quli Allahumma ighfir li wa lahu, Allah ka gafarta min da shi Abu Salama din, wa aqibni minhu uqba hasana, kama yi min abin da yafi min alkhairi. Qalat fa fa'altu. Wata riwaya sai ta duba ta kalla Abu Salama yanda yake kyautata masa. Faman mislu Abi Salama, ina za samu ibu dan kaman Abu Salama yau? Bata taba tunanin manzo Allah zai shigo cikin wannan matsala ma, ai da ba za ta faɗi wannan ba. Duk wanda ta gani sahabbai ne, sahabbai ne ko? Abu Salama shi ma sahabi ne, kuma ya kyautata mata, ya yi mata, ya ba abin da bai mata ba. Manzo Allah ce ki ji inna lil istarji'i, ki roki Allah ya musanya miki alkhairi, Sai fa wa man mislu Abi Salama, ina kaman shi? To tana nan tana zaune, sai ta faɗa dai tunda manzo Allah ce ta faɗa. Tana zaune sai aka zo aka ce manzon Allah yana ne. Fa fa'altu, tace sai ta yi abin da manzon Allah ya ce ta yi. Fa aqabani Allahu man huwa khairun minhu, Muhammadun Rasulullah. Tace sai Allah ya musanya min wanda yafi Abu Salama, shine Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da aka ce ta fada sai tana ganin to waye ya fi shi Abu Salama ma da zan nemi, to shi ne ya zaki shi ki zauna haka nan. To tana zaune sai ga manzo ya zo, jaka an manzo Allah ya tura manzo Allah, ya za ta ji daɗin ma ya wuce abin da bai taba ɗarsu a cikin zuciyarta ba, ya fi komai daɗi kenan ko. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا علي بن الحسن بن شقيق عن ابن المبارك عن سليمان التيمي عن أبي عثمان وليس بالنهدي عن أبيه أما أكل بن يسار قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرؤوها عند موتاكم، يعني ياسين. وأكرنت سورة ياسين إن أكا هلرشي إن أكا جي وجم ممتي. وانا حديث ضعيف. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا يزيد بن هارون وحول السند قال وحدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا المحاربي جميعا عن محمد بن إسحاق عن الحارث بن فضيل عن الزهري عن عبد الرحمن بن كعب بن مالك عن أبيه قال لما حضرت كعبا الوفاة أتته أم بشر بنت البراء بن معرور فقالت يا أبا عبد الرحمن إن لقيت فلانا فاقرأ عليه مني سلاما السلام. قال غفر الله لك يا أم بشر، نحن أشغل من ذلك. قالت يا أبا عبد الرحمن أما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن أرواح المؤمنين في طير خضر تعلق بشجر الجنة؟ قال بلى. قالت وهو ذاك ضعيف. سيدي وأن إن أرواح المؤمنين والنشي صحيح. قال حدثنا أحمد بن الأزهر قال حدثنا محمد بن عيسى قال حدثنا يوسف ابن الماجشون قال حدثنا محمد بن المنكدر قال دخلت على جابر بن عبد الله وهو يموت فقلت أقرأ على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام. Yana kwanci zai mutu da yaje gashe sai in ka je lahira ka gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya halatta mutum za shi umra ko haji ko umra ka can yaje ya gaida manzon Allah? Eh? Eh? A tambaya ake a me ya kamata a ce?
Kar maka da har hadisi ya tabbata cewa duk wanda ya zo wajen manzon Allah ya mai salati a kabarinsa, Allah na ciyar da shi. Ko da ma a garin sa ya zo aka Ko da a garin su ne yayi salati, Allah yana ciyar da manzon Allah.
Ko da me? Eh.
To haka ita ma sallama da mutum ya je gaida manzon Allah, ce wannan gaishe, Allah ya ciyar da shi wannan. Bisa wancan fahimtar da aka
In mutum ya je ya ce me?
Ce ya Rasulullahi, wani ya yana gaishe ko yana maka sallama.
Eh.
Allah zai ciyar da shi.
To, shi kenan? Eh. Eh. Ba magana? Eh.
Akara muka lawa sai mu koma wancan hadisin da manzon Allah yake cewa ala na haitukum an ziyaratul qubur.
Wanne ne? Eh?
Ala na haitukum an ziyaratul qubur ala fazuruha.
Eh.
Idan mutum ya je makabarta ya sallama gare su suka ce a tsaya
Eh.
saboda haka idan aka yi je aka yi
A ba cin ya ji ya yi sallama ba, ya ji ya yi sallama da za shi sai wani shi bai tafi ba, ko ba shi da hali, ko dai tafiya ba ta yi ba, sai in ka je ka gai min da manzon, ina gai da manzon Allah, ka yi mishi salati.
Waɗancan kalmomin da manzo Allah ya faɗa sai na Umar ne yake cewa kana magana da matarka yake cewa kai ki ka ce.
Ba zancen ji ake yi ba, ba zancen ji ake yi ba, zancen ya halatta ko bai halatta ba.
A shar'ance abin da amma zancen ji eh? Ba ji ba? Ba tambaya ake wanne ne fi ƙarfi ba fa. Da gaisuwan da salatin aka ce ya halatta a shar'ance, abin da aka tambaya kenan ko bai halatta ba. Ba a ji tambayar ba ne? To shi kenan. Babu ma ja'a fil mu'mini yu'jaru fil naz'i. Babin da ya zo na mu'mini ana bashi lada lokacin da ake zare ransa yana jin zafi din, ana bashi lada. Wa in kana sanad wa in kana al hadith da'ifan. Qala hadathana Hisham bin Ammar qala hadathana al Walid bin Muslim qala hadathana al Auza'i an Ata'in an Aisha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dakhala alaiha wa indaha hamimun laha yakhnuquhu al-maut. Manzo Allah ya shiga wajen Nana Aisha a lokacin wani dan uwa na tunanin ana ce ana zare masa rai. Falamma ra'a annabi sallallahu alaihi wasallam ma biha, sai manzo Allah ya ga Nana Aisha tana cikin bacin rai. Qala laha, sai manzo Allah ya ce la tabta'isi ala hamimiki fa inna zalika min hasanatihi. Kada ki bata rai akan dan uwanki, ai yana cikin kyawawan ayyukansa. Wannan abin da ake gani din ma'ana za a cire, za a kafin a gama shikenan an kankare masa zunubansa duka kenan. Hadisun da'if. قال حدثنا بكر بن خلف أبو بشر قال حدثنا يحيى بن سعيد عن المثنى بن سعيد عن قتادة عن ابن بريدة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال المؤمن يموت بعرق الجبين. Ce mu'mini yana mutuwa ne da gumin goshi. Haka ya ce wailun ma ashadda sakaratil maut. To Allah madaukakin sarki in zai karɓi ran bawansa sai ya jarrabe shi har kafin a fitar da ran bashi da laifi, ya kankare masa laifukansa duk baki ɗaya. قال حدثنا روح بن الفرج قال حدثنا نصر بن حماد قال حدثنا موسى بن كردم عن محمد بن قيس عن أبي بردة عن أبي موسى قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم متى تنقطع معرفة العبد من الناس؟ قال إذا عاين. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaushe ne mutum zai ga baya gane mutanen da suka zo wajen shi? Sai manzo Allah ce in ya ga mutuwa. To wannan hadisin da'ifi ne. Ma'ana lokacin da aka zo ana gaishe mutum yana ganewa ne, yana ganewa ne, yana ganewa ne, zai zo wani lokaci bai san ko wane ne ba. To yaushe ne wannan lokacin? Sai ce idza ayana, in ya ga mutuwa, ya ga mala'ika za a cire ransa kenan. To wannan hadisin da'ifi ne. An fahimta? Babu ma ja'a fi taghmidil mai, babin da ya zo na mamaci a rufe idanunsa haka, saboda lokacin da aka zo za a zare mishi rai din, halin da yake ciki aka zare rai sai idon ya saura haka, sai idon ya bi sai saura haka, to sai a rufe saboda zai zama ba shi da daɗi, ba shi da kyan kallo. قال حدثنا إسماعيل بن أسد قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا أبو إسحاق الفزاري عن خالد الحذاء عن أبي قلابة عن قبيصة بن ذؤيب عن أم سلمة قالت دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم على أبي سلمة وقد شق بصره. Yace manzon Allah ya shigo ma Abu Salama lokacin da aka karɓi ransa, lokacin idansa ya buɗe, ya saki, ya buɗe haka. Fa aghmadahu, sai manzon Allah ya rantsar da idanu, ya rufe idanu haka. Thumma qala, sannan sai ce inna ruha idza qubida tabi'ahu al-basar. Yace ai in aka fitar da ran mutum sai idan ya bi, to inda idon ya tsaya haka nan zai tsaya. Tunda an fitar da rai, ido ran na nan ne idon ya buɗe ya gani ko yake kallo ko, to ran ya fita yaushe ido kuma zai, sai manzo Allah ce sai a doki hannu sai a rufe idon, saboda ba shi da daɗin kallo, ba shi da kyan kallo. Wannan ido da kake gani sirri ne na rayuwa. Ko maki kowane ko maki yinka ne kaje zaka yanka shi, idon shi na buɗe sai shi sa sai a juya a yanka ta baya kenan, ka gane ko? Saboda in idon mutum na buɗe yana sai yana kama rabu, yana kama, zai ga ka ji tausayi ko ka ji tsoro ko ka ji wani abu ne.
Sai ta kyalle ke na malam za a rataye mutum.
Eh?
Sai ake sa kyalle a fuska akan ido ko za a lashe ko za a sare kan.
Ai ba ai to shi ba a so ya ga lokacin da ake ne, don akwai ƙarin azaba a ciki. Za a rufe masa ido sai dai ya ji ya mutu, amma idonsa biyu yana kallon wanda ya zare ta, shi yasa mai takobin ma ta baya yake zuwa, ta baya yake zuwa ya zare takobinsa. Wannan yana zaune yana kallo haka, yana tafiya a hankali, ba zai ji motsin shi ba, sai da kaji fit, shi kenan ya je lahira kenan. Wa idza qataltum fa ahsinul qitla. Eh
Malam, an girmama ɗan adam sosai, gashi kuma shi ya laifin da aka sani an girmama ɗan adam, shi ya laifin kuma gashi, amma sai da aka ba a san ma shi ya gani.
eh. Amma anzo Allah ne, doka ce ta shari'ar musulunci. Wal yuhidda ahadukum shafratahu wal yurih zabihatahu. Abinda aka yi mishi haddi ne na shari'a, ba wai jin daɗin yi ake ba, ana son haka ba ne, ba ana jin daɗin yin haka ba ne. To ya za a yi? Dole sai an yi. To shine shi yasa kafin a yi sai an ɗau lokaci. In masu jini masu haƙƙi suka ce sun yafe, shikenan. In suka ce a biya su diya, shikenan. In aka rasa kowanne ne, sai a ɗau lokaci dai, a ɗau lokaci dai ana ta fama. In aka ga abu ya kici ya kicin yawa, sai a je a zartar da hukunci. A Madina wani cikin takari wani bake je da asuba ko je wata tsohuwa na zane, sai je kashe ta, ya kwashe kudinta, kuka ta kamata sai kashe, sai ya gudu, kukan jini na daga har aka je aka kama shi inda yake. Ya za a yi, ya aka yi, ya je mata sata ne sai kashe ta, ta yi ihu aka kama shi ba zai je kashe ta. Yassa uwarsa na nan yaro, yassa na nan, makotanmu ne, ga gidanmu ga gidansu. Wacce aka kashe ‘yarta, aka yi juyin duniyan nan ta yafe, ta ce wallahi tun da ya kashe uwarta sai an kashe shi. Akwai manya-manyan benaye a sharar Abizar, lokacin aka ce sharar Abizar babban titi ne, kamar ka ce nan wani titi, Ibrahim Tayo, sabon titi, menene da menene. Manyan masu kuɗi zo ce duk gidan da yake so ki nuna za a saya a baki, ki yafe wannan jinin. Ta ce wallahi ba za ta yafe ba sai an kashe shi. Yassa ta je ta ba da haƙuri, ta je ta yi kamun kafa. Sheikh Umar Fulata yaro ce bayan da zaki sai haka aje a kama kafa da wani, hakkinta ne, sai ba za a nuna mata fin ƙarfi ba, ko hukuma ba za ta nuna mata fin ƙarfi. Duk abin da zai ja hankalinta na kuɗi an nuna mata, ce wallahi tun da ya kashe uwarta sai an kashe shi. Yassa ta yi tafiya har ta gaji, uwarsa kuma tana nan, ita kuma matar da aka kashe dukansu takare ne mutanen Najeriya, tana nan ta kiya, aka yi kamun kafa har aka gaji. Rana ɗaya ranar juma'a aka zo aka bakin ko masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna kallo tana sai da hijabinta, aka je to masu sare kan sun karkasuwa, ko wanda ya kware yana tip shi kenan tip kai ya tafi, wani kuma ko rashin iyawa ne ko sai an ji jiki tukunan ran ya tafi. Tana tsaye, mace tana tsaye, wallahi ka ce ka gani ana fille kanshi, ta yi guda, ta yi guda, ta yi guda, ta yi murna, yau hankalinta ya kwanta haji. Ita da mijinta ke tsaye, ita da mijinta muna kallon ta haka, wallahi ana fille kan, ta yi guda, ta yi guda, ta yi guda, shi ke nan yau ta more, hankalinta ya kwanta. قال حدثنا أبو داود سليمان بن توبة قال حدثنا عاصم بن علي قال حدثنا قزعة بن سويد عن حميد الأعرج عن الزهري عن محمود بن لبيد عن شداد بن أوس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا حضرتم موتاكم فأقبضوا البصر. إن كنت halarci mutane mamata su mutu, ku rufe idanun nasu. Fa innal basara yatba'u ruha, saboda maganan ido yana bin rai ne in ya fita. Wa qulu khairan, ku faɗi alkhairi. Fa innal mala'ikata tu'minu ala ma qala Ahlul Bait.
Mala'iku na cewa amin akan abubuwan da kuke fada, in alkhairi ne amin, in sharri ne amin, Allah ya kiyaye.
Malam nasin ya ce a halin yan gidan kuma har da makwabta da
Eh? Eh?
A nasin hadisi ce ya ce inna fa inna mala'ikata tu'minu ala ma qala Ahlul Bait.
Saboda la'anna al-ghaliba man huwa man alladhi yatakallam?
Ahlul Bait.
Ahlul Bait. La yalzam min zalika an yakuna illa Ahlul Bait. Annasu ala al-ghalib ala. Da yawa mutane mamaci wa ke kusa da shi? Ha, mutanensa. Baya hana cewa wa'in sun shigo su shi na su saki baki su faɗa abin da suke so, bai shafe su ba. Wancan hadisin ya kayyade ne? Ai bai kayyade ba. Babu ma ja fi taqbil al-mayyit, babin da ya zo na sumbantan mamaci goshinsa ko menene. Qala haddathana Abu Bakar ibn Abi Shayba wa Ali ibn Muhammad qala haddathana Waki'un an Sufyana an Asim bin Ubaidillah عن القاسم بن محمد عن عائشة قالت قال رسول الله قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم عثمان بن مظعون وهو ميت. عثمان بن مظعون يا رسول منذ الله زي سنبنci goshinsa. Faka anni anzuru ila dumu'ihi tasilu ala khaddaihi, ya ce ka ce ina kallon kwalla na fita daga idon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Usman bin Maz'un ai an san kisan shi ko? An manta? Me ya faru?
Manta.
Eh?
An manta.
To. قال حدثنا أحمد بن سنان والعباس بن عبد العظيم وسهل بن أبي سهل قالوا حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان عن موسى بن أبي عائشة عن عبيد الله عن ابن عباس وعائشة أن أبا بكر قبل النبي صلى الله عليه وسلم وهو ميت. سيدنا أبو بكر شما da ya zo ya sumbanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar matarsa yau yana lokacin da manzon Allah ya rasu yana wajen ɗaya matar tasa ba kusa da manzon Allah ba. Aka cika masallaci ana ta menene da menene da menene, aka ja aka faɗa masa manzon Allah ya rasu. Sai kamo hanya bai ce ma kowa komai ba. Sai na Umar ya zare ta koyi ce duk wanda ya ce manzon Allah ya mutu za a fille kanshi. Wannan ya ce kaza, hankalin kowa ya tashi, ma'ana rannan duniya za ta tashi kenan, manzo Allah ba shi duniya kuma to me daɗin duniya kuma. Sayyidina Bakar ya zo bai ce ma kowa komai bai kama hanya tiriyan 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 ya je ya buɗe manzo Allah ya ga ya rasu, sai sumbance shi ya ce tibta hayyan wa maitan ya Rasulallah. Sai tashi, Sayyidina Umar na tsaye yana ta duk wanda ya kuskure ya buɗe bakin shi ya ce manzo Allah ya rasu za a fille kanshi, kaman ka ce yana riƙe da loudspeaker. Sai na Abakar ba ruwan shi, sai kaman ka ce kace speaker ce ayyuhan nas man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Shikenan duk masallaci sai amsa. Sayyidina Umar ya ce kaman bai taba sanin wannan aya ba sai rannan da sayyidina Bakar ya karanta. To shine aka ce sayyidina Bakar shine tsirar da mu'minai a cikin akan wannan aqida. Lokaci ya cika ko? اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما.